Hanyoyi guda biyar da za ka gane kai simp ne, kai ɗan anace ne, wanda mace ba ta girmamawa, mashirmaci. Guda biyar, hanyoyi guda biyar. Na farko shine kana bin wanda ba ta son ka. Clearly wannan yarinyar ta nuna cewa ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka. You understand? Amma kana bin ta, aurenta ya kusa. Amma kai kana bin ta, kai ka ce ita kake so, ita kuma ta ce maka tana da wani wanda take so. Kana kiranta ba ta ɗauka, kana zuwa gunta ba ta fitowa. Clearly ta nuna maka ba ta son ka, amma kai ka nace kai sai ita. To lallai kai simp ne, kai ɗan anace ne kuma mashirmaci ne. Na biyu shine kana bin macen da ba ta girmama ka ba. Shi girmamawa yana da muhimmanci a rayuwar ɗa namiji. Duk macen da take girmama ka tana son ka, wanda ba ta girmama ka ta rage son ka ko kuma ba ta son ka. Saboda ta girmamawa ne za ka gane cewa wannan yarinyar tana son ka. Da zarar ka ga yarinyar ta daina girmama ka, to ta fara rage son ka, ta fara son wani. To wannan clearly wannan yarinyar ba ta girmama ka, ba ta mutunta ka, ba ta daraja ka. In ka kira ba ta ɗaukan wayanka, in ka yi text ba ta reply, in ka yi mata magana a WhatsApp ta duba blue ba ta yi reply ba. Clearly ka ga wannan rashin ɗa'a ne, rashin girmamawa ne, ba ta ɗauke ka da kima ba saboda ba ta son ka. Amma kai saboda ƙauna kake mata, ka ƙudurta a zuciyanka ba ka so ka rabu da wannan yarinyar. Kana tunanin cewa a naka bahagon tunani idan ka rabu da ita ba za ka taɓa samun yarinya kamar ta ba. Wannan kuskure ne, wannan tunanin siffanci ne. 1.5 billion muke a duniyan nan. Mata sun kai kusan 1 billion ko 1.5 billion. Babu inda za ka je ba za ka samu mace ba. Kar ka yadda kana da scarcity mindset, ka zama tunaninka yana da abundant mindset cewa idan wannan ba ta girmama ka, wata za ta girmama ka. Ran da ka gane cewa wannan yarinyar ba ta girmama ka, ka bar ta ka koma gun wata, daga ranar ta fara girmama ka. Saboda ta gane cewa wannan gayen yana ɗaukan kanshi da daraja da mutunci, yana girmama kansa sosai. Na uku shine kana halin cewa ko ta halin yaya sai ka birge mace. Wannan yarinyar ka san cewa ba ta son ka. Za ka tura mata kuɗi ba ta godiya, you understand? Za ka je ka karɓi aron kuɗi, za ka karɓi loan saboda ka birge ta kuma ba ta godiya. Ka san wannan yarinyar aurenta ya kusa amma kana ta kashe mata kuɗi, ba ta ba ka lokaci, ba ta kiranka a waya, kai kake kiranta, kuma aurenta ya kusa kuma ta nuna maka alamomi amma kana ta kashe mata kuɗi. In fact za ka iya karɓan loan ka ba ta saboda kai dai damuwanta ka same ta cikin farin ciki. Musamman ma in ta nemi kuɗi a gunka, kana Allah Allah ko ta halin yaya ka samu ka ba ta saboda ba ka so ka ce mata a'a. Kana tunanin in ka ce mata a'a za ta daina maka magana, za ta daina son ka. Kai wa ya gaya maka cewa wanda yake da halin ko ta halin yaya ne yake so ya birge mace take so? Mm-mm, ba haka mace take ba. Wanda yake iya ce mata a'a lokacin da take buƙatan abu, wannan shi ma talent ne, wannan shi ma wani skills ne, ilimi ne a relationship cewa lalle kai kake control ɗin relationship ɗinka. Akwai ranar da kake da shi, akwai ranar da baka da shi. Idan kuma ta yi haƙuri ta bi ka, ta gane kai kana da masculinity, kai namiji ne wanda in ka gaya mata eh za ta bi, in ka gaya mata a'a eh, wato kana da tsari da a relationship ɗinka akwai tsari, akwai dokoki. You understand? Na huɗu shine kana da gaggawa. Abu kaɗan yana da saurin rikice ka, kana da saurin rikicewa. Abu kaɗan ka rikice, yanzu yanzu mace ta rikita ka. Baka da natsuwa, ka natsu lokacin da ya kamata ka natsu. In ta yi wani abu, misali ka kira ka kira ba ta ɗauka ba, ka ba ta space ko da zai kai one week ne, ko da zai kai one month ne. Tana gwada ka ne ta gane cewa how resilience are you? Are you that kai namiji ne wanda ya ce kai namiji kana da dauriya, za ta iya testing ɗinka ba ta ɗauki wayanka ba, ba ka rikice ba. Kana da gaggawa kira biyar, 10, rikicewa, samun ƙawayenta, mene ne na miki laifi? All this thing ta gane cewa wannan alamar siffanci ne cewa kai bakka da haƙuri. Na biyar shine ba ka iya control ɗin haushinka. Lokacin da aka baka haushi nan ne ake gane kai namiji ne. Ka daure ka shanye. You understand? Akwai lokacin da ta manta za ka yi mata hukunci. Amma kuma lokacin da aka baka haushi, abu kaɗan zai baka haushi ko a cikin abokananka. Idan suka gane cewa in sun tsokane ka ranka zai ɓaci, sun ringa yi ba za su daina ba. Amma.
Amma in ya tsokane ka ko damuwa ba ka yi ba, it mean kai you are very strong. Za ka iya haɗiye komai kenan. Allah sa mu dace.